أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Asabar 16 ga watan Safar, Hijiriya shekara ta 1445, wadda kuma shine ya zo daidai da 2 ga watan tara miladiya ta 2023. Karatun littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi, akwai hadisin da satin da ya wuce muka fara fassara shi, yau ma kuma za mu ci gaba da fassara shi da taimakon Allah. Imam Tirmizi ya ce haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Muhammad bin Ja'far qala haddathana Shu'ba ana Abi Ishaq ana Abi Abdullah al-Jadali wasmuhu Abdu bin Abdin ana Aisha annaha qalat. Nana Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fahishan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zanto mutum ne mai faɗin alfasha ba, wala mutafahishan, sannan bai zanto mai sanya ayi alfasha ba, wala sakhaban fil aswaqi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zan mai kururuwa da hayaniya a cikin kasuwanni ba, wala yaji'u bis sayyi'ati sayyi'ata. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya rama mummuna da mummuna, walakin ya'fu wa yasfah. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ka masa abu mara kyau sai ya maka afuwa ya kawar da kai. Satin da ya wuce idan ba a manta ba mun yi magana akan gabar da Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya rama mugunta da mugunta, baya rama mummuna da mummuna, baya rama laifi da laifi, baya rama mara kyau da mara kyau, walakin ya'fu wa yasfa. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi shine idan ka masa mara kyau zai maka afuwa, in ya maka afuwa sai ya kawar da kai kaman baka yi ba. Wanda ya sa muka kawo wasu hadisai kaman guda 10 a satin da ya wuce da suke mana nuni zuwa ga wannan gabar ta faɗa a dunkule. Nana Aisha bata kawo mana misalai na ababai daban-daban da aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda ya yi afuwa ya kawar da kai kuma aka masa mummuna bai rama da mummuna ba. Ɗori akan abin da muka yi satin da ya wuce, akwai a gaba ta 11 na wannan ɗabi'a, akwai riwayar da ke cikin Sahih Muslim, hadisi na 2313 daga Anas dan Malik yake ce anna unas min al-ansari qalu yawm Hunain, ya ce wasu tawagar mutane cikin 'yan Madina ranar yaƙin Hunain suka ce hina afa Allahu ala rasulihi min amwali Hawazin, lokacin da Allah madaukin sarki ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ganima na kabilan Hawazina da aka kai musu hari, aka ja aka yaƙe su, da aka tara dukiyar ganima gaba ɗaya, sai suka ce ma afa'a fa tafiqa rasulullahi sayyidi rijalan min Quraish mi'at min al-ibli. Sai suka ce to ya zai yi haka? Lokacin da aka tara dukiyar suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba ya dinga ɗaukan raƙumai ɗaruruwa, ya ɗauki raƙumi 100 ya ba wannan cikin mutanen Qurayshawa, ya ɗauki raƙumi 100 ya ba wannan cikin mutanen Qurayshawa, ya ɗauki raƙumi 100 ya ba wannan cikin Qurayshawa. Faqalu yaghfirullahu li rasulillah. Sai ansarawan, wasu daga cikin Ansarawa sai suka ce Allah maɗaukin sarki ya gafarta wa manzansa.
Allah madaukin sarki ya gafarta wa manzon Allah. Yu'ti Quraishan, ya ɗauki dukiyar fai'u da ganima yana ta ba wa Qurayshawa, wa tarakna wa suyufina taqdiru min dima'ihim. Sai Ansarawan suka ce gashi mu kuma da muka je muka yi yaƙin, muka yi gwagwarmayan nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mu bai ba mu komai ba. Ƙarshe ma dai yanzu aka dawo daga yaƙin nan, ganan takubban mu suna ɗigar da jinanan ƙabilan Hawazin ɗin. Da haka mu Ansarawa mu muka yi yaƙin. Da haka ya za a yi a ce an samo ganima, mu da ya fi kamata a ce an ba mu da yawa, ko an kasa daidai an ba mu an ba su, mu da muka mu ne ƙarfin yaƙin, ya za a dinga ɗauka ana ba wasu mutane mu kuma ba a ba mu ba? Qala Anas ibn Malik, Anas dan Malik sai yake cewa fa hudditha dhalika rasulillah. Sai aka ji ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullah, mutanen Ansara fa wannan dukiya da aka samu a Hawazin da ka ɗauki raƙumi 100 ka ba wa wani ba Quraishi, ka ɗauki raƙumi 100 ka ba wa wani ba Quraishi, an koma gefe ana kuskus, ana ƙananan maganganu cewa su Ansarawa da suka yi yaƙin ma baka ɗauki ganimar ka ba su ba, ka ɗauka ka ba wa ƴan uwanka Qurayshawa. Da yawa daga cikin shurah na Sahih Muslim suka ce wanda ya gaya wa manzon Allah wannan shi Sa'd ibn Ubada, shi ya je gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga fa abin da Ansarawa suke faɗi. Min qawlihim fa arsala ila al-ansari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tura dan sako cewa a je a samu Ansarawa gaba ɗaya. Fa jama'ahum fi qubbatin min adamin. Da aka aika musu cewa manzon Allah gaba ɗaya na neman su, sai Ansarawan gaba ɗaya suka taru a ƙarƙashin wani tanti na fata, kamar rumfa haka amma ta fata, duka suka taru ƙarƙashin ta. Falamma ijtama'u, lokacin da wayannan Ansarawan gaba ɗaya suka taru, ja'ahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai zo ya same su addressing din, sai yake ce musu ma hadithun balagani ankum. Mazala sai tambaye su ya ce wani labari ne riske daga wajen ku cewa kuna wasu ƙananan maganganu, me da me da me ya faru, wani labari ne riske na kanku? Faqala fuqaul ansar, sai malaman Ansarawan dattawa masu shekaru sai suka ce amma da ra'ayina ya Rasulullahi falam yaqulu shay'an. Suka ce ya ma'aikin Allah, a cikin Ansarawan masu faɗa aji, dattawa manya, shugabanni ba su faɗi komai game da wannan rabon da kai, mu Ansarawa baka ba mu komai ba, ka ɗauki raƙumai ɗaruruwa ka ba wa Ƙuraishawa, mu dattawa da mu manya da jagorori da malaman Ansar mu ba mu ce komai ya manzon Allah. Amma unasun minna hadithatu asnanihim, suka ce ya manzon Allah, abin da ya faru shine amma akwai wasu matasa masu ƙananan shekaru a cikinmu. Ƙalu, mun ji sun ce, wannan dattawan ne suke faɗa, mun ji sun ce yaghfirullahu li rasulillah, Allah maɗaukin sarki yayi gafara yayi afuwa ga annabinsa, yu'ti quraishan, zai dinga ɗaukan kyauta na ganima yana ba wa Qurayshawa, wa yatrukuna wasiyufuna taqdiru min dima'ihim. Amma mu gashi Ansarawa da mu muka yi yaƙin, mu muka je muka fafata kai gwagwarmaya da mu, jinanan Hawazin ɗin ma ga suna jikin takubban mu, ba su gama ɗige jinanan Hawazinawa da ke jikinsu ba, mu kuma ba ɗauki raƙuman nan an ba mu ba. Ba mu muka faɗa ba ya manzo Allah, samari ne a cikinmu masu ƙananan shekaru suka faɗi wannan. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sai ya ce fa inni u'ti rajulan u'ti rijalan. Manzo Allah ya ce ku sani ni fa u'ti rijalan, nakan ɗauki dukiya in ba wasu mutane hadithi ahadin bi kufrin. Manzo Allah ya ce wadda ba su daɗe da barin kafirci ba, nakan ɗauki dukiya mai yawa in ba su saboda jiya jiya, shekaran jiya jiya bai daɗe ba suka musulunta, arna ne a baya, a ta'allafuhum. Manzo Allah ya ce dan in jawo hankalinsu su gamsu su nutsu da addinin musulunci. Ku da shekara da shekaru kuna cikin addini, wani abun duniya ba zai fitar da ku ba.
Akwai wanda kwana-kwanan suka musulunta, suna ganin har yanzu awu suke su gani cewa idan suka ga akwai fita su yi musuluncin, in babu fita su yi murabus. Da haka shi sa nake ba su wannan kyautar dan in tabbatar da zukatansu a cikin addinin musuluncin. Afala tardauna, mazala sai ce an sarawan, shin ba za ku so ba? Shin ba za ku yarda ba? Ba za ku yarda ba? An yadhhaba an-nasu bil amwali, ya zanto mutane sun ɗauki dukiya sun tafi da shi, wa tarji'una ila rihalikum, ku kuma ku koma zuwa gidaddajenku, zuwa anguwanninku, bi rasulillahi, ku koma da manzan Allah. Annabi na gaya musu cewa idan na ba wa Qurayshawa dukiya da ganima sun tafi da shi, ku kuma kuna komawa ne fa da manzan Allah gidajenku. Su sun koma garin Makka da raƙumai da dukiya ta ganima, da shi suka koma garin Makka, babu manzan Allah tare da su. Ku kuma sai aka ce ku koma da manzan Allah. Duk abin da aka ba su a duniyan za a nan za su bar shi. Ku kuma zaman ku da manzan Allah zai muku wani amfanin da a duniya za ku mora, a lahira za ku mora. Ku kuma imanin ku ya riga ya tabbata, su kuma imanin nasu yana rawa. Shi yasa ake dan ba su wannan abin dan a jawo hankalin su nutsu da addinin musuluncin. Ku kuma babu bukatan sai an rarrashe ku, imanin ku ya riga ya tabbata. Fa wallahi, manzala sai ce na rantsi hadda Allah, lama tanqalibuna, manzala ya ce abin da kuka koma gidanku da shi khairun, shi yafi alkhairi mimma yanqalibuna bih, da irin abin da su suka koma da shi na dukiya. Ku kun koma da manzon Allah, su sun koma da raƙuma, kun fi su riba. Faqalu bala ya rasulullah. Ansara suka ce ƙwarai ku ya manzon Allah, mun amince, mun yadda haka ne. Qad radina, suka ce wallahi ya manzon Allah mun amince, mun yadda. Qala, manzala ce fa innakum satajiduna atharatan shadidatan fasbiru. Manzala ya ce barin ba ku wani saƙo a yanzu. A cikin ku an fara samun masu irin wannan maganganun, to ku ji, ku saurara. Za ku taras da wasu ababai masu tsanani daga shugabanni, amma fasbiru, manzala ya ce ku yi haƙuri, ku yi juriya, hatta talqawallaha wa rasulahu fa inni alal haud. Manzala ya ce har ku mutu ku tarar da Allah, ku tarar da manzon Allah, ni kuma manzala ya ce za ku tarar da ni a bakin tafkin alkausara, zan ba ku sha domin shiga aljanna. Manzala ya ce wai don wannan abin da wai ko gani yanzu na ba wa Qurayshawa, idan wasunku suna ganin ban musu adalci ba, manzala ya ce za su ga wani abu mai tsanani daga shugabanni da zai faru. Ku duba irin dole aka dinga su Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi mana. Manzala ya ce za ku ga ababai masu tsanani daga shugabanni mugaye azzalimai da za su cutar da ku. Bayan mulkin khalifanci ya ƙare, aka fara samun muluk, sarakuna, an yi ababai barcak. Da aka manzala ya ce ku yi haƙuri, ku yi juriya, dan akan wannan za a yi mita, to wancan abin lokacin da zai faru yaƙi za a tayar kenan. Manzala ya gaya musu abin da zai faru kuma haka ya faru. Yanzu kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu sun koma gefe sun masa mummunan zato, suna ganin bai yi musu adalci ba, suna ganin ya zalunce su, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ci a kama su, a zane su, a kama su, a musu bulala, a kama su, a kulle su, ba tsawa, ba faɗa, babu komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya saka musu da kyakkyawa, ya ma gaya musu albishir din idan sun mutu suka haɗa Allah da manzo za su tarar da manzon Allah bakin alkausar don shiga aljanna. Annabi na gaya musu cewa idan sun mutu ‘yan aljanna ne su. Amma asalin magana kula ai su kan manzala aka yi. La yatbi'u sayyi'a bi sayyi'a walakin ya'fu wa yasfa. Manzala baya rama mugunta da mugunta, afuwa yake rangwame. Zaka zo ka zage shi amma sai ya saka maka da alkhairi. Misali na 12. Akwai riwayar Anas dan Malik, ita ma daban, tana cikin Bukhari, hadisi na 3149, tana ma cikin Sahih Muslim, hadisi na 2426. Anas yake cewa kuntu amshi ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi burdun. Yace wata rana muna tafiya tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, a kafadan manzon Allah ya yafa wani mayafi najrani, Ɗan ƙasar Najran. Ghalizun hashiya. Anas yake cewa bakin mayafin da manzala ya rataye a kafaɗar shi ɗin yana da kauri sosai. Bakin mayafin yana da kauri ta yadda ana jan ka zai ji ma ciwo. Duka arabiyun, kawai muna tafiya da manzo Allah mun sa gaban mu haka. Ashe akwai wani balaraban ƙauye ya to a bayan mu. Kawai da ya taho ta baya ta baya ba mu sani ba, fa jazabahu jazbatan shadida, sai kama wannan mayafin manzon Allah ya fusga fusga mai tsananin gaske. Hatta nazartu ila safhati atiqin nabi. Anas ya ce wallahi har sai da na ga kafaɗar Allahn kafaɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana saboda yadda mayafin yayi a jikinsa. Waqad atharat bi hashiyatu, ya ce wannan bakin mayafin na ga yayi shati saboda janda balaraban yayi, mayafin bakinsa ya ja a wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace na ga wannan shatin a jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam min shiddati zazabati, ya ce saboda ƙarfin da ya sa wajen jan mayafin Annabi sai da ya juyo haka, mayafin sai da ya shati a wuyansa. Da Annabi ya juyo, ƙala balaraban ƙauyen sai ya ce murli min malillahi alladhi indaka, kayi umarni a bani daga cikin dukiyar Allah da ke hannunka, kayi umarni a bani, a ɗiban mun. Ba salamu alaikum, babu gaisuwa, babu wani shimfiɗan magana, kawai daga jan manzo Allah dai annabi na juyowa sai ce kayi umarni a dukiyar Allah da ke hannunka a ɗeba mun a bani. Faltafata ilaihi, da manzo Allah ya juya ya kalle shi, fa dhahika, manzo Allah sai ya murmushi yayi dariya. La ilaha illallah. Thumma amara bi ata'in, manzo Allah sai ya ce wani wannan mutum yana da buƙata, ya ce yana so a cikin dukiyar Allah ɗeban masa, ku je ya faɗa muku bukatunsa, ku ɗiba mishi duk abin da yake so ku bashi. Annabi sai ya juya ya tafiyarsa. Kai ba dan mun karanta alam nashrah laka sadrak ba, ai da mun yi fassara da yawa da yawa. Ka ji fa, kai ka taɓa ganin mai irin zuciyar manzon Allah? Babu fa. Idan kai ne wani ya ma irin wannan abin, to abin da zai raba ku da shi shine sai dai wallahi hukuma. Dan yanzu ko shugaban ƙasa ka zaga, ko gwamna ka zaga, ai kafin ka bar wajen wasu sun ɗauki mataki. Balantana a ce shi da kanshi a gaban shi ka zage shi, ga kai ga shi one on one, a ai wannan zai ai sai dai a raba ku da kira raba ku ai. Zai ce wa duk jami'an tsaro su barka kai da shi, ya cire binjimar ya ajiye, ce bari in gwada mishi ƙarfi na. Eh mana, kuma wallahi ba ma ke ba haka shi. Da kaga babu wani mai mulki da ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma duk da haka Maiki sallallahu alaihi wasallam yayi dariya, babu ɓata rai, babu hancini, babu mita, babu ƙorafi, babu duka. Manzo Allah ya ce to aje a ɗiba a bashi. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai a manzo Allah amma afa wasfaha, manzo Allah yayi afuwa ya kawar da kai. Misali na 13, akwai riwaya da ke cikin Bukhari ita ma, hadisi na 2937, tana ma cikin Sahih Muslim, hadisi na 2524. Abi Hurairah yake cewa qadima Tufail bin Amr ad-Dausi wa ashabuhu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tufail bin Amr ad-Dausi ya zo da tawagar mutanen garinsu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan garin su Abu Hurairah ne. Faqala ya Rasulullah, sai ce ya ma'aikin Allah, inna dausan asat wa abat. Yace ya manzo Allah, mutanen garinmu na Daus sun yi taurin kai kuma sun ƙi yadda su karɓi musulunci. Wasu malamai suka ce a hannun wannan mutumin ma sanadiyar shi ne Abu Hurairah musulunta. Fad'ullaha alaiha. Yace ya manzo Allah, ka roƙan mata Allah a musu ruwan duwatsu daga sama, a musu aka za aziz muqtadir. Faqila, sai shi mutum yake cewa halakat dausun, Yace ya maza Daus sun halaka, sun taɓe, sun halaka. Shi yana tsammanin yadda ya irin wannan addu'ar ta sun halaka sun taɓe, manzo Allah ma ya ce Allahumma dammirhum, Allahumma khusum, Allahumma khuzum akhza azim muqtadir, Allahumma zalzil arda ta aqdamihim. Tsammanin sa irin wannan addu'ar manzo Allah zai yi. Shi bai san ya zo ya ce a halakar ma a gaban manzo Allah ba daidai ba ne. Cewa halakar dausun, dausun halaka ai a gaban manzon Allah da aka zo shi nabiyur rahma, annabin rahama, annabin da yake so ya ceto bayan Allah daga azabar Allah zuwa aljannar Allah, ka zo gaban shi kana cewa al'ummar shi ta halaka, ai a wajen manzon Allah ba daidai ba ne. Amma annabi ba shi ansa da komai ba. Manzon Allah sai ce Allahumma hadi dausan wa ati bihim. Manzon Allah sai ce ya Allah ka shiyar da mutanen garin Daus. Daus garin sawa yana cikin ƙasar Yaman. Ce ya Allah ka shiryar da su, kuma ya Allah ka kawo su zuwa garin Madina. Mutumin na koma garin su ya tarar da duk wanda ya bari sun ƙi musulunta kafin ya taho Madina, duk sun musulunta. Yana zuwa suka tare shi a bakin gari, suka ce muna ta neman ka mu musulunta Tufail, ina kai? Ai kana barin gari gaba ɗaya muka aminta da addinin musulunci, so muke mu je musulunta. A ina ake musuluntan? Ya ake musulunta? A bakin gari suka tare shi. A cikin tawagar da suka musulunta har da Abu Huraira. Da yanzu manzo Allah ya Allahumma zalzil ard, Allahumma dammirhum, duk babu su Abu Huraira. Misali na 14, akwai riwayar Anas tana cikin Sahih Muslim, hadisi na 2312. Anas yake cewa anna rajulan sa'ala annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam ghanaman baina jabalain. Yazo ce ya manzon Allah, akwai wasu tumakanka da awakanka masu yawa da suke kiwo tsakanin dutse kaza da dutse kaza, ya manzon Allah gaba ɗayan su nake a bani, dukkan su bana so a cire ko ɗaya, duka a bani. Ka kaddara ka ce kamar 400 ko 500, to ko 100 ma ai da yawa, shi a bashi duka, duka fa, duka a bashi, kar a cire komai. Fa adahu iyahu. Manzo Allah ya ce shine buƙatar ka, ya ce shine buƙata ya manzo Allah. Nawan dutse ce tsakanin dutse kaza akwai tumakan da ke kiwo. Annabi ce okay to na gane, to su nake so a bani. Annabi sai ya ce je ka ɗauka an baka. Wala abba ce ka je ka ɗauka an baka. Fata qaumahu, mutumin da ya koro wannan tumakan gaba ɗaya sai zo garin su. Faqala ai qaumi, ya ce ya ku mutane na, aslamu, ya ce wallahi ku musulunta, ku musulunta. Fa wallahi, ya ce na rantsi har da Allah, inna muhammadan, tabbas annabi sallallahu alaihi wasallam la yu'ti ata'an, yana ba wa mutum wata kyauta mai yawa, ma ya kaful faqr, irin kyautar mutumin da baya tsoron talauci. Faqala Anas, Anas yake cewa kana rajulu, ya ce shi wannan mutumin yajma ma yuridu illa dunya. Anas yake cewa mutum ya kasance la yuslimu, mutum yakan musulunta a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai musulunta ma yuridu illa duniya, ba abin da yake so face kawai duniya. Fama yuslimu hatta yakuna al-islamu ahabba ilayhi min ad-dunya wa ma fiha. Yace idan ya zauna da manzon Allah, annabi ya gane wancan mutumin da ya ce ya manzon Allah ka bani wannan tumakan, manzon Allah ya gane duniya yake so, ba wai yana so wai dan an bashi musulunta, a shi kawai kawai duniya da alatin duniya yake so. Manzon Allah ya ɗauka ya bashi. Da manzon Allah ya bashi, ya zo ya ce mutanen garin su wallahi ku musulunta. Anas yake cewa akan samu mutum zai musulunta dan abun duniya, dan manzo Allah ya bashi dukiya. Can yau da gobe zama da manzon Allah ya ga wannan yayi abu, annabi ya masa afuwa, wancin yayi, manzo Allah ya kawar da kai. Za a zo a wayi gari musulunci ya fi soyuwa a cikin zuciyarsa akan duniya da abin da yake cikinta. Abin da ya samu a addinin ma dan duniyan zai ƙara ba wa addinin. Akwai riwayar Ibn Shihab, ita ce ƙasa da wannan hadisin na faɗa yanzu, ma tana Muslim, hadisi na 2313. Yace gaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ghazwatul Fath.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je yaƙin Fathu Makka. Thumma kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biman ma'ahu minal muslimin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai fite tafi yaƙin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito cikin sahabbansa wanda ya selecting za a tafi tare da su. Faqtatalu bi Hunainin, sai aka samu wani tasgaro na sai an gwabza yaƙi a Hunain. Fa nasarallahu dinahu, Allah madaukin sarki sai ya taimaki addinin sa, wal muslimina, Allah ya taimaki musulmi akan wannan yaƙin da suka yi. Wa da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma idhin Safwan bin Umayya mi'atan minan na'ami. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan yaƙin da aka yi a Hunain ya ɗauki tumaki ɗai ɗai ɗai, tumakai da awakai guda 100 ya bawa Safwan bin Umayya. Thumma mi'atan thumma mi'a, manzo Allah ya ƙara bashi 100, ya ƙara bashi 100, 100 nawa? 300. Qala Ibn Shihab, Ibn Shihab az-Zuhri yake cewa haddathani Sa'id ibn Musayyab. Sa'id ibn Musayyab ya bani labarin na Safwan qala, Safwan bin Umayya yake cewa wallahi, shi ma ya ce na rantsi hadda Allah, daga raƙani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi manzon Allah ya mun wannan kyautar. Ku ji, manzon Allah ya min wannan kyautar na raƙumi 100, ya bani tumaki 100, ya ƙara mun wasu 100, ya ƙara ƙara mun wasu 100. Ya ce wa innahu la'abghadun nasi ilayya, a lokacin ba wanda na fi tsana a duniya irinsa. Annabi kuma ya sani, Annabi ya san Safwan baya son sa, ya tsane shi, baya ƙaunarsa, amma ya bani raƙumi 100. Har na juya ya ce zo ku ƙara mishi 100, aka ƙara mishi. Ya ce kamar zan tafi, ce tsaya, ku ƙara ƙara mishi 100. Annabi ya sani cewa ba wanda ya tsana a duniya irin manzon Allah. Fama bariha, ya ce manzon Allah bai gushe ba, yu'tini, yana bani kyauta, yana ƙara min, yana mun bugu da ƙari, hatta innahu la habbun nasi ilayya. Yace sai da aka wayi gari manzon Allah ya fi soyuwa a wajena sama da kowa. Me yasa? Baya rama mugunta da mugunta. In yanzu a ce yadda bana ƙaunarsa, bana son sa, na tsane shi, annabi ma ina zuwa sai ɓata rai, ya fara hararana, ya ce kai ba yadda ka ƙulla mun, ni ma haka na ƙulla maka, da zai ƙara tsanan manzon Allah. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani wannan mutumin baya ƙaunarsa, wannan mutumin baya son sa, ya tsani annabi, amma annabi ya bashi 100, ya ƙara ƙara mai 100, ya ƙara ƙara mishi 100. Na? Eh, tahadu tahabu, har sai da aka wayi gari ya ce ba wadda nake so a duniya irin manzon Allah, dan bai rama mugunta, bai rama mugunya da mugunya ba, na masa mummuna ya saka min da alkhairi. Allah ka san mana. Misali na 16, akwai ruwaya da ke cikin Bukhari, hadisi na 2700, daga Al-Barra ibn Azib yake cewa salahan Nabi sallallahu alaihi wasallam al-mushrikeena yawm al-Hudaybiyah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sulhu da Qurayshawa lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya ala thalathati ashiya'a, akan wasu dokoki guda uku. Ala anna man atahu min al-mushrikeena raddahu ilaihim. Doka ta farko shine dukkan wani mushriki da ya musulunta ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ɗauke shi ya maida musu. Dan Allah yanzu wannan ba cutarwa aka wa Annabi ba? Mutum ya gudo tun daga garin Makka ya musulunta ya zo har garin Madinan manzon Allah, ga shi ga Annabi, amma wai a ce yana zuwa wai manzon Allah ya ɗauke shi ya maida shi garin Makka wajen an rasa azabtar da shi, su kashe na kashewa. Shine item number 1. Wa man atahu minal muslimina lam yarudduhu. Amma item number 2 shine duk wani musulmi da ya ridda ya bar addinin musulunci ya dawo garin Makka wajen arna, to za su riƙe abunsu. Kun gane karatun? Wanda ya musulunta ya zo garin Madina, Annabi zai maida shi ina? Makka. Wadda kuma daga garin Madina ya ridda ya koma kafirci ya je garin Makka, ya za su yi? Za su riƙe. In ku kula wannan, kaga an wa manzon Allah sayyi'a. Wa ala an yadkhulaha min qabilin, suka ce kuma manzon Allah yau ba zai shiga garin Makka ba. Zuwan da yafi yana bakin gari fa, yana jiyo ɗuriyar cikin garin Makka, amma aka ce ba zai shiga ba. Sai dai ya bari sai shekara mai zuwa ya dawo.
Wa yuqima biha thalathata ayyamin. Idan ya shiga shekara mai zuwan ma in zai shiga kwana 3 rak zai yi. Mahaifarka, inda nan aka haifi mahaifinka, mahaifiyarka, kakanninka, danginka, iyayenka, zuriyar manzo Allah har zuwa kan Annabi Ismail tana nan a garin Makka. Rana ɗaya wai a ce wai garinka a ce ba za ka zo ba sai tsawon kwana 3, kuma wai ka zo aka ce ba za ka shiga ba. Duk wasu masu addinai da ba addinin musulunci ba, manzo Allah yana gani za su wuce, wannan ya wuce shiga, mai bautan Lata ya wuce, mai bautan Uzza ya wuce, mai bautan koma mai ma ya wuce, amma shi manzon Allah ne aka ce ba zai shiga ba. Wannan ba cutarwa aka masa ba, cutarwa ne. Wala yadkhulaha illa bijulban silahi, suka ce kuma sannan ba zai shiga garin ba sai da makami da ba na yaƙi ba. Shine julban silah, makamin da ba na yaƙi ba, ɗan irin wuƙa da idan dabba ta kasa zaka yanka ta, an gane ai. As-saifi, ɗan wuƙa hakan nan, wal qaus da ɗan kwari, wani hawayi da makamantansu, ba abin da zai shiga ya firgita su ba, ba abin da zai yaƙi da shi ba. Kuma su a cikin garin suna riƙe da makamansu. Faja Abu Jandal, ana cikin wannan rubuta item na sulhu ɗin, kawai sai ga Abu Jandal ya taho. Ya hajulu fi quyudihi, yana faɗuwa yana tashi a cikin mari da aka daure shi da shi tun daga Makka, ya taho a mari har bakin inda ake sulhu. Daga cikin ƙwaryar garin Makka ya taho bakin garin Makka a cikin mari, ya faɗi ya tashi da mari a ƙafarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mai rubuta yarjejeniyar, tunda ba mu gama, mai rubuta yarjejeniyar sai ya ce to yawwa ya Muhammad, muna kan rubutu ba, wannan ta kan shi za a fara, ya koma bayana a tsari shi zan kuma. Manzo Allah sai ya ce ai ba mu gama rubuta yarjejeniyan ba, in mun gama tukunna mun tsaya akai, ka amince na amince, ai ban faɗi nawa kaji ba, na kan ma mai yiwa akwai buƙatar in ce to waje kaza a canza bai da kaza ba, ba a gama ba. Ya ce to in dai haka ne ya fasa. Annabi sai ya ce a shikenan mu ci gaba da rubutu. Ya ce a na fasa, na fasa, je ka Abu Jandal shikenan, bari je in gaya musu cewa baka yarda ba. Annabi ya ce a'a, karkata da hankalinka, babu komai, ba abin tashin hankali ba ne. Manzo Allah ya rarrashi shi. Faraddahu ilaihim. Manzo Allah sai ya ce Abu Jandal, je ka ka koma garin Makka. Sai na Umar ya ce sai da na ji wani abu a raina a lokacin. Ya ce ya manzan Allah, alasta Rasulullah, kai ba ma'aikin Allah ba ne? Ya ce ni ma'aikin Allah ne. Ya ce ba kan addinin gaskiya muke ba? Ya ce kan addinin gaskiya muke. Ya ce ya manzan Allah, me yasa za mu da karan ƙasƙanci? Manzan Allah sai ya ce ya Umar, kai dai kwantar da hankalinka. Umar ran shi ya ɓaci, ya koma gefe. Maganar da ya faɗa manzon Allah sai take damun shi cewa yana ganin bai kyauta ba. A take sai Allah ya saka da inna fatahna laka fathan, sai ya ce a kira Sayyidina Umar. Manzon Allah sai ya karanta mishi, nan ne fa hankalin Umar ya kwanta. Yace sai yanzu na nutsu cewa ban ɓata wa annabi rai ba. A wata riwaya da ke cikin Bukhari, Ibn Hisham ya kawo ta a cikin Asiratin Nabawiyya shi ma, cewa lokacin da ana cikin wannan sulhun, an gama sulhu, annabi ya koma garin Madina yana zaune, kawai sai ga wani mutumi ya zo, shi ma ya musulunta. Sai aka turo wasu arna guda biyu aka ce su tafi da shi. Yana gaban manzon Allah suka ce yawa ya Muhammad, ƙa'idar da muka yi da kai ta sulhu, duk wanda ya zo ka ba mu, duk wanda ya za mu riƙe, wayan wannan da ya zo ka ba mu shi, an turo mu ne mu tafi da shi. Manzon Allah ya ce wani tashi ka bi su. Sabi ne ce ya manzon Allah na bi su? Manzon Allah ya ce ka bi su. Ya ce a Rasulullahi na bi su? Manzon Allah ya ce ka bi su. Alƙawari muka yi da su, kuma bai kamata ni na fara saba alƙawari ba. Ku kwantar da hankalinku, Allah zai kawo muku mafita. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Allah zai kawo muku mafita, ku tafi, ku yi haƙuri. Haka manzo Allah ya ƙara ba da shi suka koma. Amma ku tuna wannan abin da aka kawo manzo Allah da harwa da na kawo satin da ya wuce, lokacin da manzo Allah ya zo shekara mai zuwa ya Fathu Makka da ƙarfi, da ya tara su, manzo Allah ya ce ku yi tsammanin zan muku? Suka ce haba ibn akhin ibn ammin, kai dan uwa ne, dan dan uwa ne, dan baffa ne, ai ba abin da muke tsammani a wajen ka sai alkhairi.
Mazala ya ce zan faɗa muku a irin abin da Annabi Yusuf faɗa 'yan uwan shi, la tathriba alaikum al-yawm, ba ku da wani zargi, a yaghfirullahu lakum wa arhamur rahimin. Ina fatan Allah ya ji kanku ya yafe muku, Allah shi yafi jin kan masu jin kai. Ka duba irin mummunan aikin da suka wa manzon Allah, amma manzon Allah ya rama? Bai rama ba. Wannan hadisai suna yi la yatbu la yujzu sayyi'a bi sayyi'a, annabi baya rama mugunta da mugunta. Misali na 17, akwai ruwayar Anas, ita ma tana cikin Sahih Muslim, hadisi na 1808, ya ce anna thumamata anna thamai rajulan min ahli makkata, wasu tawagan mutum 80 cikin mutanen garin Makka, habadu ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka sauko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min jabalin, daga wani dutse. A lokacin fa sulhu Hudaybiya ne, suka sauko manzon Allah daga wani dutse, a dutsen At-Tan'im. Manzala ya dan zauna ƙarshen dutsen ya dan hutawa, ashe wa'annan tawagar su 80 an aje su akan dutsen, suna kallon annabi da sahabbai, su ba sa kallon su. Manzo yana ƙasa, kawai sai suka duro musu a lokaci guda, mutasallihina, dukkansu sun sa kayan yaƙi, yuriduna ghirratan nabi, suna so su faki lokacin da hankalin manzo Allah baya kansu, kawai su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu, su kashe sabon annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadhahum salaman fastahyahum. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ruwan sanyi gaba ɗaya su aka kama su. Yadda ka san fari haka annabi sa da aka yi musu carab aka kama su, aka tara su a waje guda. Manzo Allah ya ce to yanzu ku kun hayo kun taho a wannan tawagar taku, so kuke ku kashe ni, manufar ku kenan, ni da sahabbaina ku kashe mu, me kuke tsammanin zan muku? Suka ce duk abin da ka mana kayi daidai. A take fa anzalallahu, Allah sai sauka da daga suratul Fath aya ta 24, huwa allazi kaffa aydiyahum ankum. Allah ya ce ya Muhammad, Allah ya ce ni ne Allah ne wanda ya tare ya kame hannayensu daga cutar da ku, wa aydiyakum anhum, Allah ne ya kame hannayenku daga cutar da su, bi batni Makka, a cikin wani kwari da ke cikin garin Makka, min ba'da ana zafarakum alaihim, bayan Allah ya rabautar da ku wajen kama su, Allah ne bai bari kun musu wata illa ba, dan saboda a samu wannan sulhun. Manzala da ya kama su ya ce kuna tsammanin zan kashe ku ko? Suka ce in ma kashe mun cancanci kisan. Annabi ya ce idhabu fa antum mutlaqa, ku tabi, ku bayi ne da kun san na kama ku bayi. Suka ce ƙwarai mu bayi ne, kama matsayin bayi, in na ga dama in kashe ku, in na ga dama in sai da ku, in na ga dama in azabtar da ku, in na ga dama in kai ku garin Madina ku mun bauta, ku je ku, kowa ya juya tafi, na ƙyale shi fi sabilillah. Sun ɗauka da wasa ne, suka juya tafiya suke, ba an ce kai kuma ku san wasa ba ne ku dawo, wallahi sai ga sun tafi. Kaga an wa Annabi sallallahu alaihi wasallam an so kashe shi amma bai ɗau mataki ba, bai ramu mugunta da mugunta fashi. A cikin Asiratin Nabawiyya Ibn Hisham a mujallad na 4 shafi na mujallad na 3 afwan shafi na 190 da kuma Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim shi ma mujallad na 3 shafi na 115, duka siroto magana a qissar Banu Nadir. Akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ya tafi anguwar Banu Nadir, Yahudawa ne, cikin wasu tawagar sahabbai da suka raka shi. Manzo Allah ya musu magana ne akan su taimaka masa wajen biyar diyar wasu mutane ga 'yan kabilar Kilabiyin wadda Amru bin Umayyah ad-Damri ya kashe su a kuskure. Lokacin da manzo Allah ya zo garin Madina ya zauna ya yi yarjejeniya da Banu Nadir da Banu Quraiza da Yahudawan Khaibara da Banu Qainuqa akan cewa duk lokacin da wani abu ya taso mana ya taso muku, in ya taso muku ya taso mana, idan wani a cikin mai kisa da kuskure za a biya diya, za ku taimaka mu haɗa mu biya. Idan wani a cikin mu yayi kisa da kuskure za ku kawo gudunmawar ku mu haɗa mu biya. Suka ce ya manzo Allah, mun yadda aka yi sign aka yi rubutu kowa ya sa hannu. Wannan sahabin Amru bin Umayyah ad-Damri ya kashe wasu mutum biyu 'yan kilabiyin da kuskure, sai ya zama za a biya diyyar raƙumi 100. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tafi wajen kabilar Banu Nadir cewa su kawo wannan percentage da za su bayar a hada a biya. An gane? Shikenan sai suka ce naf'alu ya Abul Qasim ijlis hahuna, Suka ce ba matsala ya ababan Kasimu, za mu bayar, zauna a nan ka jira mu. Da suka tafi akan za su yi su haɗo gudunmuwar su kawo, sashin su suka keɓe da sashi domin tattaunawa. Kawai shedan sai ya zo musu huɗubar shedan. Ya ce musu to ai ku ga wata dama nan kun samu, ya zo shi da sahabbai kaɗan, ku kashe shi mana kowa ya huta. Shedan sai musu wannan huɗubar a zuciyarsu. Sun fara shirye-shiryen kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai sai wahayi ya zo masa daga sama cewa wayannan mutanen fa ya Muhammad ka tashi, ga plan da suke kashe ka za su yi. Annabi kawai sai aga ya tashi. Sahabbai suka ce ya dai manzo Allah ya ce ku tashi, ku tashi, ku tashi, ku tashi. Annabi tashe su ya ce mu tafi garin Madina. A koma garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiryo rundunar yaƙi, ya ce a zo a kawo musu hari. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo bakin garin sai kewaye garin gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yayyanke dabino, shine ma qata'tum millinatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi idhnillahi wa yukhziyal fasiqin. Manzo Allah ya yayyanke dabinan garin su. Manzo Allah ya sa masa wuta. Can da suka ki fitowa aka kulle, sun kulle garin su na ciki. Yau ne gobe ne za su fito. Sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ki barin bakin garin. Gonan na kisu annabi di ya yanke ya kona. Wanda yayi niyyar kashe manzon Allah, yayi niyyar kashe manzon Allah, kai idan kai free da shi one on one, dan Allah ai na su tsakanin biyu su da ko kai ko shi ba, ko kana ga akwai wanda zai shi maka ya haƙuri. To amma fa ga annabin ga su. Sai wasu daga cikin mutanen suka buɗe ƙofa, sai suka fito suka samu annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya rasulullahi mun yi saranda, sai abin da kai da mu, duk abin da ka hukunta a kanmu mun san mun cancanci haka. In kai ne me za ka yi? Za ka ci a fita su a yanka su ba? Wani ce a fita su a harbe su ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to shikenan, abin da za ku yi shine ku koma garinku, kowa ya ɗauki dabbarsa, ya ɗauki matansa, ya ɗauki yaransa, da iya abin da raƙumi da dawakai da jakuna za su ɗauka na abinci, ku fice ku bar garin, ba duka ba zagi. Shine yukribuna buyutahum bi aidihim wa aydihim fatabiru ya ulil absar. Shi Allah ya ce suna rusa gidajensu da hannunsu da hannun mu'minai. Ku ɗau izina ya ku masu hankali. Dan abin da dabba ta ɗauka za a ce dan ƙofa, dan window, wanda dai dabba ta ɗauka ka ce duk ku ɗauka. Annabi yana kallon sahabbai suka fito da matansu da yaransu da abinci da abin da dabba ta ɗauka aka ce duk su fita su tafi, ba mari, ba duka, ba zagi, ba kisa, babu kuma. Ya kai ne zaka ce ko ba kuma ya kamata a mammare su. Kai annabi fa an yi niyan kashe shi amma bai kisa ba. Misali na 19 yana cikin Bukhari shi ma, hadisi na 3014. Abdullahi dan Umar yake cewa an samu wata mata, annamra'atan wujidat fi ba'd magazin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wata mata aka samu a mace a wasu yaƙe-yaƙen da Annabi yayi, fa an ka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai a garin shi ya ɓaci. Manzo Allah a lokacin ya hana kisan mata da yara a filin yaƙi. Amma wani abin da zai baka mamaki shine su arna idan ana yaƙi suna yaƙan musulmai, suna kashe matan musulmai, suna kashe yaran musulmai, amma manzo Allah sai bai mu'amalance su da irin mummunan aikin da suke ba. Saboda ƙa'idan wa laysa linsani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Yace mata da in dai ba yaƙi suka fito suna yi ba, mu kar mu kashe matansu, mu kar mu kashe yaransu, ko da su suna kashe mana matanmu, ko da suna kashe mana yaranmu, kada mu rama mugunta da mugunta irin nasu. Misali na 20 yana cikin Bukhari shi ma, hadisi na 462. Abin da yake cewa ba a annabi sallallahu alaihi wasallam khailan qibala Najd. Manzala ya tura wasu tawagan mayaka suka ta ɓangaren Najd. Faja'at bi rajulin min Bani Hanifa, sai suka zo da wani mutumi cikin kabilar Banu Hanifa, yuqalu lahu Thumama bin Uthal. Wannan mutum ya ce musu Thumama bin Uthal. Farabatu bi sariyatin min sawari masjid, sai suka daure shi a jikin wata dirka fila cikin filolin masallaci.
Fakarji ilayhi nabi sallallahu alaihi wasallam faqala, manzala sai ya fito ya same shi, manzala sai ya ce masa ma inda ka ya Sumama, wanda wannan Sumaman a kafin a kamo shi nan ba ƙaramin barna da sukan manzon Allah yake ba. In dai ya zauna sai sukan manzon Allah, sai barna ma musulunci. Manzala sai ya ce Sumama yake tare da kai? Faqala, sai ya ce indi khairun ya Muhammad. Sai ya ce ya Muhammad, ni fa tare da akwai alkhairi. In taqtulani taqtulu zadamin, ya ce in ka kashe ni, kaji fa, ya ce manzon Allah wai in ka kashe ni kai ka san ka kashe mutum. Eh, dan sarauta ne ni ai, kuma mai kuɗi ne, babban mutum ne, za a ji an cewa lalle ka kashe wani, kai babban kamu. Wa in tun'im tun'im ala shakirin, idan kuma za ka yi afuwa ka yi ni'ima to zan gode maka. Wa in kunta turidul mala, ya ce ya Muhammad idan kuɗi kake so, fasal minhu ma ita, duk adadin abin da kake nema ka faɗa zan baka. An kawo shi bawa. Da Allah yanzu wannan magana ba bakar magana bace ga manzon Allah? Bayan wanda ya a baya, a gaban manzon Allah ma sake yake. Faturika hatta kana lagad. Hatta kana lagad. Manzon Allah sai ya ƙyale shi. Washe ga annabi ya ƙara fitowa masallaci. Manzon Allah sai ya ce faqala lahu ma indaka ya Sumama. Manzon ya ce ya Sumama wayya me ke tare da kai ne? Qala ma qultu laka. Yace ya Muhammad abin da na faɗa maka jiya. Ifadi ne fa, shi zan ƙara gaya maka yau. In tun'im tun'im ala shakirin, in zaka min ni'ima to zaka wa wanda zai gode ma ni ni'ima. In kuɗi kake nema ka faɗi nawa kake so in baka, in ka kashe ni za a ce kai babban kisa. Duk wanda kai ba matsala ne. Fataraku hatta kana da ba'da lagadi. Manzala ya ƙyale shi har sai washe gari. Fa qala manzala sai ce ma inda ka ya Sumama. Manzala ya ce ya Sumama wai me ke tare da kai ne? Fa qala indi ma qultu lakam. Yace ma indi ma qultu laka, ya ce abin da yake shine abin da ga maka jiya, ba wani canji ai. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce in taliqu atluqu Thumama, atluqu Thumama. Manzala ya ce kai hukunce shi. Shi yayi tsammani wai mu muna wajza'u sayyi'ati sayyi'atin mithli, ya ɗauka mu ma haka ne. Hukunce shi. Ana hukunce shi. Yace ya za a yi? Annabi ce aji ka. Kai ka ɗauka zage-zagen da kai a baya da soke-soken da kai a baya da wanda kai yanzu a gaba na rashin kunyan nan, ka ɗauka za mu ma wani abu ne? Ba ma rama mugunta da mugunta, afuwa muke, je ka. Da ya fita fantalaka ila naklin qaribin min al-masjidi fagtasala. Kawai sai ya fita bayan masallaci akwai itacen dabino, ya je wanka a wajen. Thumma dakhala masjida, sai ya shigo masallacin Annabi. Fa qala sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. In ba annabi waye zan masa irin wannan abin ya mun afuwa? Wallahi na yadda kai annabin Allah ne, in dai kai ba annabi ba wanda zan masa abin na masa a bayan idansa a gaban idansa kwana uku ban janye ba ya min afuwa, wallahi sai dai annabin Allah. Sai ya ce wallahi, ya ce yana rantsi hadda Allah, ma kana ala wajhil ardi, ya ce wallahi ya Muhammad a doran ƙasa babu wata wajhun, babu wata fuska abghada ilayya min wajhika wadda na tsana irin fuskarka. Ya gaya manzo Allah fa a gaban annabi, ya ce a doran duniya ba fuskar da na tsana irin fuskarka. Faqad asbaha wajhuka, amma yau an wayi gari fuskarka ahabbal wujuh ilayya, tafi dukkan wata fuska da nake so a duniya. A baya ba fuskar da na tsana irin fuskarka, amma yanzu kuma an wayi gari fuskarka na fi so akan kowace fuska. Wallahi ya ce kuma na rantsi hadda Allah, ma kana dinu abghada ilayya min dinika, ya ce ya manzo Allah a baya babu addini da na fi tsana a irin addininka. Wa dinuka fa asbaha dinuka ahabba ad-dini ilayya, amma yau an waye gari addininka ya fi soyuwa a wajena kan kowane addini. Wallahi ya ce na rantsi hadda Allah ya Muhammad, ma kana min ma kana, ya ce babu wani abu abin da ba ma kana min baladin, ya ce wallahi ya babu wani garin da abghadu ilayya min baladika, da babu garin na fi tsana irin garinka. Fa asbaha baladuka ahabbal biladi ilayya, an waye gari yau kuma garinka ya fi soyuwa a wajena sama da kowane gari. Wa inna khailaka akhadatni, ya ce ya manzo Allah dakarunka mahaya sun kamo ni. Wa ana uril umra, dama na fahimta tafi umara ne garin Makka, irin ta mutu jahiliya ta jahiliya. Fa ma za tara, ya ce yanzu ya Muhammad me kake gani ya kamata in yi? Fa bashirhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amarahu an yatamir, manzo Allah ya masa albishir ya ce kuma ka je kai umararka. Falamma qadima makkata, lokacin da Thumama bin Uthal ya zo garin Makka, Qala lahu qa'ilun, sai ga ya kama sallah. Wani cikin mutanen garin Makka sai ya ce masa sabauta, ya ce kai ma ashe ka canza addini, ka lalace, ka ɓaci? Fa qala la, sai ya ce ba lalacewa na yi ba. Walakin aslamtu ma'a Muhammadin. Yace na musulunta ne tare da Muhammadu Rasulillah, kuma ɗan aiken Allah ne. Wala wallahi la yatikum min al-imamati habbatu hinqatin hatta ya'zana fiha an-nabi. Ni kun san matsaya ɗan sarkin Yamama ne ko? Eh. Sai mun ba da approval kayan ku zai wuce ta garin mu ya zo nan? Eh. Yace to na rantse hadda Allah, babu wani arziki, babu wani abinci, babu wani kaya da zai taho ya wuce ta garin mu wallahi sai manzo Allah ya izini. Suka ce da gaske kake? Yace da to bari in koma gida mana. Ya koma gida, ya datsa bakin boda, ya sa dakaru, ya ce kar kowanne ɗan Makka ya wuce da kaya. Mutanen garin Makka suka shiga halin kaka na kayi, suka yi gayya, suka ji annabi sai suka ce ya Rasulullah, suka rubuto wasiƙa ma annabi cewa ya Rasulullah, kai dan uwa dan dan uwa ne. An kora annabi da garin Makka ko Madina fa. Mutanen Yamama za su kashe mu, yunwa ya manzo Allah, sun ce ba za a bari abinci ya wuce ba har sai ka ba da izini. Dan Allah ya Rasulullah, ka ba da izini abinci mu cin baka ba yunwa za ta kashe mu. Annabi sun kore shi a gari, su tuwo ne damuwarsu. Manzo Allah ya rubuta wasiƙa ma Thumama bin Usal, ya ce ka bar musu abincinsu ya wuce. Annabi an masa wannan aiki amma ya ce a bari abincinsu ya wuce. Da abincinsu ya wuce suka zo kuma suka fara wa manzo Allah cin mutunci. Kai annabi fa annabi ne. Misali na 21. Ko lokaci yayi? Misali na 21, misalai biyu rage ba. Misali na 21 shi ma na cikin Bukhari, hadisi na 4210. Ƙissar lokacin da mutanen Khaibara, Sahal bin Sa'ad yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam rana yaƙin Khaibara yake cewa gobe zan ba da wannan tutar ma wani mutumi wadda Allah zai buɗe garin Khaibara a hannunsa. Yana son Allah da manzon Allah, kuma Allah da manzon Allah ma suna son shi. Mutane suka kwana suna ta tunanin waye ne wannan mutumin. Kowa yana ta so ina ma a ce da ni aka ba wannan tutar, tunda manzon Allah ya ce Allah yana son sa, manzon Allah yana son sa, shi ma yana son Allah, yana son manzon Allah. Da haka sai ya zama kowa yana da so ina ma ni, ina ma ni ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam gari ya waye, mutane suka zo aka zauna ana ta leƙe-leƙe, waye ne, waye ne? Manzo Allah sai ya ce aina Ali ibn Abi Talib. Manzo Allah sai ya ce ina Ali ibn Abi Talib. Sai aka ce ya Rasulullah yashtaki ainihi, idanuwan shi na ciwo. Qala farisilu ilai. Manzo Allah ya ce ku tura aje a zo min da shi. Can aka zo da Ali ibn Abi Talib, manzo Allah sai ya tofi a idanuwan shi, wa da'a lahu fabara. Atake manzo Allah ya masa addu'a, idanuwa suka warke, hatta ka allam yakun bihi waj'un. Kai ka ce idanuwan ba su taɓa yin ciwo ba, atake suka warke ba. Annabi na tofa masa addu'a, take suka warke. Faqala manzo Allah sai ya ce Aliyu ka tafi a hankali har sai ka je tsakiyan garin Khaibara. Abin da nake so shine ka kira su zuwa ga addinin musulunci. Wadda Khaibara kuma lokacin da mutanen Ahzab suka taru rundunar mayaƙan garin Makka 10,000 da su kurmushe garin Madina gaba ɗaya, da suka zo mutanen Khaibara sun shiga cikin tawagar wanda tsakaninsu da manzo Allah akwai rijini alƙawarin babu yaƙi. Aka ce ku tuna alƙawarin da suka da manzo Allah, suka ce babu wani alƙawari tsakaninsu da Annabi, babu alƙawari, su ba san wani alƙawari ba. Ah, babu alƙawari kuma suka ce su ba a yi wani alƙawari da su ba. Suna ganin cewa daga yau Annabi da sahabbai magana ta riga ta ƙare. Amma waraddallahu alladhina kafaru bighaizihim lam yanalu khayr wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital kana Allahu qawiyyan aziza. Allah ya tsare yaƙin ba a yi ba. Allah ya turo musu iska, fa arsalna alaihim rihan wa junan lam tarawha. Allah ya ce muka aiko musu wata iska da wasu rundunoni da ma ba sa gani. Da aka Allah ya maida su, sai manzo Allah ya so shikenan Khaibara za su gane sun haɗa kai da su. Manzo Allah ya kai wa Khaibara hari. Amma manzo Allah da ya tura Aliyu, su fa sun shiga cikin togon da za su kashe manzo Allah da sahabbai ne. Manzo Allah bai ci ana shiga a yaƙe su ba. Manzo Allah sai ya ce Aliyu, farko abin da yake so da kai shine uduhum ila islam, ka kira su zuwa ga musulunci ba yaƙi ba. Wa akhbirhum, ka gaya musu cewa bima yajib alaihim min haqqillahi fihi, ka gaya musu haƙoƙin Allah da yake kansu su shiga musulunci. Fa wallahi Manzala sai ce na rantsi da Allah, li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humri min an yakuna laka humurun na'ami. Manzala ya ce zanto kana da damar da mutum ɗaya zai samu shiriwa sa sanadiyarka, mutum ɗaya ya shirta sanadiyarka, ya fi maka alkhairi a wajen Allah da baka garken raƙo, garken tumakai. Manzala ne ya ce a yaƙe su? Su fa yaƙi suka shigo su da manzo Allah, kashe annabi suka so yi, amma annabi bai rama musu da yaƙi ba. Magana ta ƙarshe, akwai riwayar Abi Hurairah tana cikin Muslim, yake cewa na kasance ina kiran mahaifiyata ta shiga addinin musulunci, da mushrika ce. Yace wata rana ina cewa mamaki musulunta, mamaki, ashe ta gaji. Wata rana nace mata musulunta, fa asma'atni fi rasulillahi ma akrahu, sai ta ji yadda ni wani magana akan manzon Allah wadda abin ya tayar mu hankali, ta soki annabi. Ki Abu da cewa fa ataitu rasulullahi wa ana abiki, tace sai na zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ina kuka. Fa qultu ya rasulullah, Abiru yake cewa sai nace ya ma'aikin Allah, inni kuntu adu ummi al-islam fata'aba alayya, ina kiran mahaifiya ta shiga addinin musulunci amma ba ta so, ta ki. Fa da'awtu hal yawm, yau na kirata, fa asma'atni fika ma akrahu, amma ta faɗi wani abu a kanka wadda gaskiya ya tayar mu hankali. Me kyau ta faɗa kuma mara kyau? Mara kyau. Kuma ya zo ya giya manzala cewa ta faɗa abu mara kyau. Fadu Allah an yi hadiya umma Abi Huraira, sai ce ya manzala ka roƙa min Allah ya shirya da mamata. Fa qala rasulullah, manzala sai Allahumma hadi umma Abi Huraira, manzala sai ce Allah ka shirya da mamar Abu Huraira. Fa kharajtu mustabshiran bi da'watin nabi, sai na fito ina murna cewa manzo Allah yayi addu'an Allah da za ta musulunta. Falamma jitu fasirtu ila babi, lokacin da na taho na zo ƙofar inda take, fa idza mujafun, sai na tarar da ƙofar a kulle. Fasami'at ummi kashafa qadamayya, mamata sai ta ji alaman takun kafana na zo inda take. Fa qalat makanaka ya Aba Huraira, tace ya kai Abu ka tsaya inda kake. Wa samitu karkatatal ma'i, abin yake cewa sai na ji motsin alaman ana wanka, ruwa yana sauka. Qala fagtasalat wa labisat dir'aha, sai ta yi wanka ta sa rigarta. Wa ajalat min an himariha, ta yi sai ta ɗauki himar ɗinta ta saka. Fa fatahat baba, to ta buɗe mun ƙoba. Thumma qala, ta ce ya Aba Huraira, ta ce ya kai Abu Huraira, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na shaida Allah ne kaɗai abin bauta, manzon Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma bawan Allah dan aikin Allah ne. Qala farja'tu ila rasulillah, Abiru yake cewa ina jin wannan sai na ƙara koma wajen manzo Allah. Fa ataitu ana abiki, na ƙara zuwa ina kuka min al-farahi, saboda farin ciki na ta musulunta. Qultu fa qultu ya rasulullah, sai na ce ya manzon Allah abshir, sai na ce ya manzo Allah albishirinka, qad istajaba Allahu da'awataka, Allah madaukin sarki ya anshi addu'arka, wa hada umma Abu Huraira, kuma ya shirya da mahaifiyar Abu ta musulunta. Fa hamidallahi wa athna alai, manzo Allah ya gode Allah ya bi Allah. Wa qala khairan, manzo Allah ya faɗa alkhairi mai yawa. Qala fa qultu ya rasulullah, Abiru yake cewa sai na ce ya ma'aikin Allah, idu Allah an yuhabbibani ana wa ummi ila ibadihi almu'minin. Ya manzo Allah ka roƙa min Allah ya sa muminai su dinga suna, muminai suke son mamata, wa yuhabbibuhum ilaina, kuma Allah ya sa mana son muminai ni da mamata. Ɗazu ta soki manzon Allah, yanzu an ci annabi ya mata addu'a. Fa qala rasulullah, manzon Allah sai ya ce Allahumma habbib abdaka hadha, habbib ubaidaka haza, ya Allah wa'annan bayin naka guda biyu, Abu Hurairah da mamarsa, ka sanya soyayyarsu ila ibadikal mu'minin, zuwa ga bayinka mu'min. Allah ka sa bayinka mu'minai suke son Abu Huraira suna son mamarsa. Shi yasa kake ganin haddasa na Abu Huraira kullun kullun muke yi. Ina Muslim yanzu ma mun ce Abu Huraira, ana biyu da hadisin ma nashi ne. Wa habib ilaihim mu'minin, Allah kuma ka sa musu son mu'minai. Fama khuliqa mu'minun, Abu Huraira yake cewa babu wani mumi da za a halitta yasma'u bi, wanda zai ji labari na, wala ya rani, ko da bai ganni ba, Illa ahabbani, face sai ya son dan manzon Allah ya min addu'a. Ya wa mama ta addu'a. Ɗazu ta soki manzon Allah, yanzu annabi ya mata addu'a. Kaga la yuju sayyi'a bi sayyi'a walakin yafu wa yasfa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.